Daman na ji malamai ne suna cewa in kun haɗu kun zama ku biyu ko ku da yawa nake ku riƙa yau kanku nasiha. Suka ce idan lokacin bacci yayi ko ka tuna lokacin, yi wa kanka hisabi na wannan ranar ka ga me ka aikata, me kai na alkhairi, mai kai na sharri. To dan ka kiyaye gobe.
Mai gida kenan. Yanzu ka tuna lahira.
Ka tuna lahira. Ai na ga abin da na yi ne a baya marka. Ban yi alkhairi ba. Na yi shiririta da yawa. Kuma shi mutum ɗan adam baya gyara sai ya yi kuskure.
Haka ne?
To kuskuren da ne nake so in riƙa gyarawa marka. Eh, wannan ƙafa tawa da kike gani. To Allah ya sa ba ajali ba.
A'a, Allah ya kiyaye.
Yawwa, amin.
Mai gida ba zai kai haka ba insha Allah.
Yawwa, eh yawwa. Kin san addu'ar mace tana kama mijinta.
Sosai.
To ina jin daɗin addu'ar da kike min. Zan ƙara dogon kwana ko?
Insha Allah.
Allah ya ƙara ni ta ko'ina.
Ko ta ina insha Allah.
In ƙari in ƙara aure marka.
Haba, magana aure kuma.
Aure yana cikin arziki ai.
A'a.
Allah yana cikin arziki sai kana da lafiya da kuɗi sannan za ka iya yin aure. Yanzu kamar ni ba za ta aure gurgu. Amma in na samu lafiya na ƙara aure arziki ne.
To a haka na ci gaba da ƙiriniya, kusan kullum sai an kai ƙara ta wajen mahaifina. Amma haka bai sa ya gajiya wajen kawo ni makaranta ba. Haka shi ma Mr. Obinna bai gaji wajen koya min yadda ake karatu da kuma yadda ake rubutu ba. Yau ku duba, gashi na zama abin alfahari a cikin garin nan. Da wannan nake jan hankalinku. Ku jajirce wajen ganin kun cimma gaci akan abin da kuka sa gaba. Duk abin da kuka tunkara, ku ga cewa kun yi iya ƙoƙarinku don kun samu nasara a kan shi. Ilimi yana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam, musamman rayuwar da muke ciki ta yanzu. Komai ƙanƙantar shi, ka samu ka yi, saboda ko ba komai ka fita kunya a cikin 'yan uwanka da abokanayenka. Na gode. Ga dukkan alamu labarina ya cinye mana lokaci. Kuma gashi kamar har lokacin tashi yayi malam bai dawo ba. Zan yi amfani da wannan dama in sallami kowa zuwa gida. In na ƙarasa gida tunda malam yana tare da baba, na gaya mishi yadda muka yi. Na gode.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Godiya muke.
Allah taimaki sarkin garin Amaki. Ce zaki. Ikon Allah. Kamar mu sheka ga biyu. Ka hure ka guguwa ta tashi. Ka zuba a baki ka da sarautar Ubangiji.
Haka abin yake.
Allah mai iko. Ikon Allah bai da iyaka.
Haka.
Baka dafa babare ba an ba shi shukan gyaɗa. Idan ya kafta ƙasa ya zuba a ƙasa ya danne sai ya ce watakila. Idan ya ɗeba ya zuba a baki sai ya ce tabbas.
Gaskiya.
Haka. Wato ai ka san ina ganin a 'yan majalisun nan namu da suke fama ya kamata su kai motion a rage shuka gyaɗa saboda ta yi yawa, kowa ma ci yake. Sai sarakai.
Gaskiya.
Kai, kai. Me haka? Duk za ku cinye gyaɗar? Mota nake wani. Mota.
Kai?
Ladan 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 ladan.
Kada ku masu karɓar haraji ne.
Allah sa dai ba laifi wani yayi a garin nan aka turo maka irin wannan lafiya.
Yau kuma ba muka samu a garin nan haka.
Kuɗin majalisar nan ne ba wasa yau.
Ba za a ya hawa ɗaya yayi.
Ai ya daɗe da sauka, an kare shi tun a firamare election ba wasa.
Ina nan in ya koma ɗauke ɗauke amma na kema.
Kai, kamar lawiyata. Lawiyata ce! Lawiyata ce! Lawiyata ce!
A ba ranka daɗe. Ai ranka daɗe a matsayin ka na mai gari ka bari ai kuma mu
Talo! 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 Lafiyan yalla bai talo.
Yafa.
Kai, Allah ne yanda ya so.
Yafa. Sannan ku da ƙoƙari.
Sannan da zuwa Lamiyo.
Sami ni yawa. Rabon mu da ganin katuwar mota tun a TV irin wancan.
Kai. Lawi.
Na?
Miƙa mata zabira ta kusa da ita.
To, jaka ce ai.
Ai jaka ba zabira ba ce? Na ɗauka ai wannan ce ta kuma. To.
A'a, Allah ne yanda ya so kaman ba shi ya haife ta ba. Ita tana nan ta yi kilan abin da shi gashi kamar shekararren kunkuru. Allah ya kara ma mai martaba lafiya.
Allah taimake ka, taimaki dangin matan kaɗan. Lafiya lau, lafiya kalau. Kin zo lafiya. To ya hanya. A'a, a'a. Lamiyo, shiga ciki tukuna. Sai in zo mu gaggaisa da kyau.
Ranka daɗe bari mu ɗan taka mata zuwa ciki.
Ko riƙe jakan ne ba
Kakki manta zabira, a ku ƙyale ta.
Ka miƙa mata takalmin mana. Kama babanta bauta ma bare ita a banza ma baya gani.
Akwai kunun dodo yau. Ai hanci na ya faɗi, ai gashin baki ma. Ya faɗi.
Salamu alaikum.
Lamiyo. Lafiya ke ce wannan? Ke ce? Dan Allah mu ganki. Lamiyo. Lamiyo kika da kika kyau. Ban gane ba, juyo juyo da ganki. Yarinya ta ce ki ba ce kyau. Lamiyo. Ya aiki. Kwana biyu ni ban san zan ganki ba Lamiyo. Allah sarki. Ya. Zo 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 mu tafi mu karasa ciki. Na'am. Lamiyo. Kina jina?
Ina jin ki mama.
Dakata. Yanzu abincin da nake so ne miki irin abincin ku na birni. Ki shiga ciki na je na hura wuta yanzu na nemi miki girki.
A'a mama, a'a. Ba na so ki sha wahala da yawa. Ni kawai yau ba abin da nake so in ci illa shinkafa da mai da yaji saboda na daɗe ban ci ba.
Da gaske? Kawai to shi zan je iyo miki yanzu.
Yanzu kuma zan rangado miki shi. Shiga ciki, shiga. Shiga na je na hura wuta. Allah ya miki albarka.
Waya.
Allah ya jaza mana.
Amin.
Ku ce zaki.
Amin.
Allah ya ƙara ma martaba.
Amin.
Gyara kin. Allah ya wuce zuciyarka. Gyara mai kujerar nan ta yi.
Kun yi daidai, kun yi daidai. Yau, abin da za a yi. Ku je ku tsare mana waje.
To.
Eh, saboda masu kawo ƙara. Eh, ai sauri.
Allah ya taimake ka.
Eh, madalla. Madalla, madalla, madalla. Yawwa.
Ku ce zaki.
Lawi. Allah ya maka abin da kai mana da yake gida ne. Eh, yawwa, eh, eh. Allah ya taimaki dangin matarka.
Hada ni ranka.
A haɗa kai. Lamiyo.
Na'am baba.
Lamiyo.
Na'am baba.
A ba Lamiyo na. Baki ji shigowa ta ba ne Lamiyo na?
Wallahi baba ban ji ba kawai dai.
Ko gajiya ce?
Wallahi gajiya baba ai ta bi jiki.
Na gode wa Allah Lamiyo. Allah na gode maka. Haka Allah yake, wannan ƙaramin aiki ne a gurin Ubangiji. Yadda ya shirya minki ya baki ilimi Lamiyo. Ni abin da nake so ki amfani da ilimin nan naki. In Allah ya so ke za ki zama 'yar majalisa a nan gaba to wannan yanki namu. Har mutane su gamsu cewar mace za ta iya yin dagaci ko hakimi ko sarki.
Allah ya yarda baba.
Yawwa.
Allah ya yarda.
Na gode biki, na gode, Allah ya albarka.
Shi yasa wallahi baba a kullum nake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh. Eh. Alhamdulillah.
Wallahi.
Eh.
Kuma in Allah ya yarda na yi alƙawari zan taimaki mutanen ƙauyen nan da irin karatun da na yi.
Eh. Alhamdulillah.
Insha Allahu baba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai Lamiyo. Lamiyo.
Baba.
Lamiyo da kika tafi sai muka ji daɗi.
Lamiyo, gashi kin zo kuma babanki baya nan.
Umma.
Ni ban ma san ma zai kai war haka bai dawo gidan nan ba.
Mama, wai me yasa baba yake tafiya wajen hakimi?
Eh to ni ma ban sani ba, amma muna kyautata zaton faɗan Sani mai lambu da shi da Jauro ɗan sarkin Fulani. To ni abin da nake tunani akan shi kenan.
Har yanzu wannan faɗan nasu bai wuce ba. Allah ya kyauta.
Mama,
To Umma ni fa kin ga wannan zuwan da kika ga na yi ba tare da na sanar da ku ba ba lafiya ba.
na san da haka. Amma duk maganar da yake ko?
Umma, ba sai baba ya dawo ba zan fara faɗa miki abin da ya faru tun yanzu. Wallahi Umma jiya ne kawai ina kwance kawai sai na yi mafarki. Ni muna kama da wata kamanninmu ɗaya. Yace kika san komai da komai muke yi tare ni da ita. Ni wallahi Umma abun ma har ya fara bani.
Shiru. Ke ai ba mafarki a faɗa. Ba duk mafarki ba ne ake faɗa, mafarki ma bai da kyau a yi shi a yi ta a faɗe shi.
To ni Umma ina na sani.
Amma da za ki manta ba ki addu'ar bacci ba.
Wallahi ban yi ba.
Haba shi yasa idan ya zamanto ma haka bai kamata ki faɗa ba. Ya kamata idan za ki saboda addu'ar bacci tana da muhimmanci sosai. Eh,
Insha Allah zan rinƙa yi.
ki ta ƙoƙari. To yanzu ke yaushe za ki wuce?
Kai Umma. Har kin gaji da ni kora ta ma.
Ya zan yi in gaji da ke? Ai ni kullum ina son ganki kusa da ni. Abu ɗaya ne kawai shine wurin aikin ki. Kin gan bai da daɗi. A ce kullum ki ta barin aiki kina dawowa gida. Ko ba haka ba wurin neman abinci. Shi yasa amma ai ni kullum ina son ganki kusa da ni. Sati ɗaya. To shi ke. Allah ya kai mu sati ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin Umma.